Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya gaba ɗaya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin bayani wannan bihairat wanda Hammamu Suleimanu yake ciki na Ɗibriya. A nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. To, shi wannan hammam bai gushe ba, yana ci gaba da aikinsa na fitar da wannan koguna har lokacin da Allah Ta'ala ya kawo wannan kafiri a Baktansur, ya zo ya rusa wannan hammam ɗin. A yayin da wannan Baktansur ɗin yake bin garuruwa da birane da alƙaryu yana rusawa, yana karkashe mutane, har ya zama shi ne na uku a cikin wanda suka yawace duniyan nan gaba ɗaya. Na'am. To, wannan kogin na Ɗabriya yana ɗaya daga cikin baharat, ƙananan koguna. Na'am, bayan shi sai baharati Baniyas Kabirati, sai kogin Baniyas shine mai girma, allati takarju. Shi wannan kogi ita ce wacce take fitowa min ha addatul anhar, daga cikin wannan baharat ɗin, wannan kogi na Bayanis, a ciki ne ainihin maɓuɓɓugar ƙoramu take fitowa. Wa baiharatul baƙa'i, da kuma ƙaramin kogin baƙa'i, bilƙurbi min da albika wa damshika. Wa baiharatul Qudus, da kuma baiharatul Qudus Sharif, maɗaukakiyar baharat. Wa baharatul Hamas, da kuma baharatul Hamas. Wa Addakiyatu, da kuma baharatul Addakiyatu. Wa bahiratul Dasatu, da kuma baharatul Dakas. Na'am, wannan baharatun dijerin baharatu ne kafin mu zo cikin bayanin ƙoramu, ƙananan koguna na duniya, ƙananan koguna wanda ba su kai manyan kogunan da ake magana a kansu ba. Sannan kuma baharatul kabir da warha maisirta arba'ata ayyam, da kuma wani baharat, babban baharat wanda yake mai girma ne sosai, amma kuma bai kai kogi ba. Tafiyar shi, kewayensa, tafiyar kwana 4 ce. Wa hazihi baharatu yasadu min hasamaku ma'ruf allazi yakhruju minhu bidaruf allazi yahmilu minhu ila sa'iril bilad. Wannan bayaratin da aka lissafo, to wa'annan bayarat ɗin su ne iya su ne kifaye suke kiwo a ciki a cikin wannan doron duniya. Kifi inda wanda ɗan adam yake ta'ammali da shi ne a kama a ci, Ko a kama a kiwata, in dai kifi ne wanda ɗan adam zai yi rayuwa da shi, to lallai su ne suke yawo a cikin waɗannan kogunan. Idan baka same shi a can ba, za ka same shi a can, a cikin wannan baharatukan da aka lissafa. Amma sauran kifaye da suke bayanin su zai zo, wanda suke kiwo a cikin manyan wancan koguna, ba kifaye ne irin wanda ɗan adam suke ta'ammali da su ba a wajen ci ba. Wani kifin ma idan mutum ya gan shi, lallai zai yi zaton wata halitta ce daban, kuma a nan kifi ne. To duk kifi inda wanda ɗan adam zai yi rayuwa da shi ne a nan duniya, to lallai za a same shi ne asalinsa daga inda yake fitowa, daga cikin wannan bahayorin ne yake watsuwa zuwa sauran ila sa'iril biladi, zuwa sauran garuruwa. A duk inda ruwa ya ɗauki kifi ya kai shi, to ya fito ɗaya daga cikin wannan baharatukan ne da aka lissafa a cikin wannan doron duniya gabaki ɗaya. Waƙala Abu Yaqub, Abu Yaqub, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce Asiyat, ya ce lallai a masu shi wannan bawan Allah Yaƙub ɗin ya kasance mafarauci, ma'ana masunci, amma na kifi. Ya ce ya kasance yana ganin kifi a cikin ruwa. To wata rana a cikin wata baihaira, wani ƙaramin kogi na Arjesh, kogin Arjesh, da ya shiga yana ganin kifi, sai ya kamo wani kifi. Fara'aitu ala janibiha aiman, sai ga an rubuta a jikin wannan gefen wannan kifin na dama, an rubuta bi kalamin ƙudurati, da alƙalamin ƙudura, an rubuta la ilaha illallah, an rubuta la ilaha illallah. Wa ala janibiha al'aisar, a gefen hagun, a gefen wannan kifin na hagu, shi kuwa yana ɗauke da rubutun Muhammadun Rasulullah. Falamma ra'ayta zalika, a yayin da ya ga wannan, qazaftuha fil ma'i ihtiraman lamma ra'aytahu alaihi min alkitabati. A yayin da ya ga haka, sai ya ƙoƙari sai ya gaggauta sai ya tsamo wannan kifin daga cikin wannan ruwa na biharatil a Aryesh, saboda abin da ya gani a jikin wannan kifin ba na wasa ba ne, kuma ba kalma ce ta wasa ba. To duka-duka a nan za mu taƙaita a cikin bayanin bayarat. Za mu shiga bayani akan labarin ƙoramun duniya. Mun yi bayani akan kogi-kogi manya na duniya, mun gangaro a cikin bayarat ƙananan koguna wanda ba su amsa sunansu koguna ba. Yanzu mun kawo ƙarshen su. Yanzu za mu shiga cikin bayani akan ƙoramu wanda su kuma ba su kai bihairat ba. Dama kashi uku ne, akwai kaso huɗu ne: akwai kogi, akwai bihairat, shi ne yake biya kogi, akwai anhar, ƙoramu. Ita ko ƙorama ita ce take bayan a bihairat. Shi kuma idanuwa da wuya suna samuwa ne a idanuwa tana samuwa ne daga ainihin ƙorama. To duka duka a nan za mu takaita a cikin bayanin biharat. Za mu shiga a karatu na gaba a cikin bayanin ƙoramin duniya. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.